Uzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Auwalu Lawan Sha'ibu, wanda aka fi sani da wato Aramfosu, kuma ni ne wato mukaddashin managing director na wannan hukuma tamu ta Karota. Alhamdulillah, za mu ce kamar yadda kowa ya sani, a mu 'yan gwagwarmaya ne kuma wanda muke wannan gwagwarmaya ta siyasa wanda muka fara ta ba tun yanzu ba. A baya mun riƙe wasu mukamai waɗanda suke na hidimtawa al'umma, wato wanda muka wakilci ko muka zama muka taimaka wa gwamna na wancan lokaci a harkar ICT, wanda daga baya kuma muka samu kan wato muka yi shugabantar karamar hukuma ta Nasarawa. To a cikin irin wannan yanayi, a bayan kafa wannan gwamnati, Allah ya dawo da mu cikin wannan ita gwamnati, kuma ganin mu cewa zakakurai ne wanda muke kishin al'umma, muke ƙoƙarin ba wa hidimtawa al'umma, mai girma gwamna ya ga dacewar mu ma a ya ba mu dama a cikin irin hidima da yake wa al'umma ta jihar Kano, mu mu zo mu ba da tamu wato gudunmawar domin ganin cewar Kano ta ci gaba. Ita wannan hukuma dama kuma alhamdulillah tana da zakakurin managing director wanda ake kira wato Engineer Faisal, wanda shi ma yana iya ƙoƙarinsa. To amma kamar yadda kowa ya sani, in aka ce aka haɗa taura biyu ko aka haɗa ƙarfe da ƙarfi, a ƙarfe da ƙarfe akan samu abin da ake so. To mai girma gwamna ya ga dacewar cewa ya kawo mu a wannan hukuma domin mu taya shi manajan daraktan domin ganin cewar an yi aiki domin wannan hukuma ta samu abin da take buƙata, kuma al'ummar Kano su ma sun samu abin da suke buƙata. Alhamdulillah, ita wannan ma'aikata ko wannan hukuma da aka fi sani wato Karota, hukuma ce wacce a lokacin mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna a karo na biyu, aka samu wannan hukuma domin ganin yadda congestion da waye yake na jihar Kano, ya ga ya kamata wato a yi wannan hukuma domin ganin cewa ta taimaka yadda harkar sufuri take tafiya, ya zama ta samu wato hukuma da za ta ke kula da wannan. Kuma a lokacin da aka yi wannan wato ita hukuma, a mai girma gwamna na yanzu wato Injiniya Abba Kabir Yusuf shine kwamishina na ayyuka a wannan lokaci, kuma wannan hukuma tana ƙarƙashin wannan wato ma'aikata tashi. To kuma ina ganin tun da aka yi wannan hukuma ba a taɓa yin deputy managing director ba. Tun daga wancan lokaci da aka kafa ta ba ƙara yin wani deputy managing director ba, sai wannan karan da mai girma gwamna ya dawo ya ga yanin gwadabe da aka ɗora wannan hukuma da kuma nauye-nauye da suke kan wannan hukuma da kuma nauyi da yawan al'umma da suke jihar Kano da suka karu, ya ga dacewar ya kamata irin gwadabe da aka ɗora ita wannan hukuma a baya a ɗora a kai. Yasa ya ga cewa ya kamata a ƙara yin deputy managing director domin a ga cewar yawan al'umma da muke da su da yawan ababen hawa an tunkare su kuma an samu abin da ake buƙata. Kuma mun zo mun kama aiki ka'in da na'in, wanda kamar yadda na faɗa shi managing director yana iya ƙoƙarinsa. Muka zo muka haɗa wato experience nawa da nashi da kuma tunani, muka ga muke domin mu ciyar da wannan hukuma gaba, kuma al'umma da kuma ma'aikatanmu na wannan hukuma suna ba da haɗin kai da ya kamata. A nasarori da aka samu suna da yawa, amma wanda zan iya ɗan lissafawa su ne: akwai wato cikowa da ake samu akan tituna, a wato kamar titi na Murtala Muhammad Way wanda ya tashi tun daga can wajen Wafa har zuwa wato danja ta wato Zainab Gallery, ko zan ce wajen can wajen GT Bank, wanda mutane da yawa sun mai da wannan tituna wurin sana'a da ko wajen parking ɗin ababen hawansu, wanda zuwa mu mun ƙoƙari mun tashe su, kuma al'umma da yawa sun samu hanyoyi da za su ke wucewa. Domin daga a baya mutane da yawa duk da masu manyan motoci wanda ya kamata su bi ƙasa, domin babban mota wacce ɗauko kaya ba a yadda ta hau saman gada ba, amma saboda wannan cikowa ta ƙasa yawanci motoci ba sa bin saman, wasu manyan motoci ba sa bin saman gada, ba sa bin ƙasan, sai suke hawa sama, kuma hawa saman gadan da ake yana illata wannan gada. To amma zuwa mu mun ƙoƙari mun rage wannan cikowa kuma muna kan rage ta. Sannan bayan haka wato akwai mutane waɗanda suke zuwa su hau kan saman gada, shi ma suna yin parking ko kuma ɗaukan fasinja.
Ko dai yin wasu activities na daban. Su ma nan zuwa mu mun ƙoƙari mun hana wannan. To irin wurare daban-daban, wato waɗanda suka hada da kamar irin su can gada Madobi, su ma akwai irin wannan ƙalubale, su ma duka mun zagaya domin wato mu ga cewar sun daina tarewa al'umma titina. Sannan akwai su kansu ma'aikatanmu da yawa akan samu rashin fahimta tsakaninsu da al'ummar gari, wanda zuwa mu ɗin nan mun ƙoƙari, wato muna ƙoƙarin zama da su a ko a kai da a kai domin a fahimtar da su aikin nan ba wai aiki ba ne na faɗa ko kuma aiki ne na wato ko a cizgunawa ne. Kuma su ma al'ummar gari ko da yaushe muka yi kira zuwa mu ɗin nan muna ƙoƙarin yadda muke sawa ana sa wato tallika, wato jingle jingles a gidajen rediyo da na talabijin domin a wayewa da al'umma kai muhimmancin ma'aikatan Karota da kuma yadda za su yi aiki da su. A da yawa akwai kuma fita da muke yi da kanmu domin mu ga yadda su ma'aikatanmu suke ta gudanar da ayyuka a titina. Duk da za ka ga da yawa in mun fita za ka ga muna samun yabo ga al'umma yadda suke faɗa mana wannan abin da ake yana da kyau, sannan ga wuri kaza ya kamata a je. To wannan dai suna ɗaya daga cikin wato nasarorin da aka samu wanda kuma ana kai. Da yanzu gaba ɗaya ba mu fi wata 3 ba akan ni da zuwa na dai wannan ofis, kuma alhamdulillah sai dai mu ce ana ƙirga riba a cikin abubuwan da ake yi. To alhamdulillah, kusan duk wanda yake bibiyar siyasar jihar Kano ko wanda yake bibiyar yadda nake gudanar da siyasa ta ya sani. A kodayaushe ni a tsarina na siyasa ina lissafi na mutuntawa ne. A duk inda aka ce za a mutunta ni kuma za a mutunta mutanen da yake tare da su ko ɓangaren da na fito da shi, to nakan yi ƙoƙari na tsaya ka'in da na'in na bawa wannan tsari ko in ba wannan harkar siyasa gudunmawa. A baya duk da mu muna da son kishin jihar Kano, muna son Kano ta ci gaba, kuma muna so a ce an yi wa Kano abin da ya kamata. To mun samu kan makushin wancan gwamnati da ta gabata a cikin, wato muna cikin jami'anta, duk da alhamdulillah mun yi ƙoƙarinmu, amma akwai shawarwari da yawa da muke bayarwa domin mu ganin cewa an yi wa al'umma abin da ya kamata, wanda kuma ba za ka yi dole ba, amma in ka ba da shawarar dole za a iya karɓa, za a iya ƙin karɓa. Kusan da yawa wasu abubuwan da muke gani maslaha ne ga al'umma, mukan ba da wannan shawara, amma sai dai a ce a ƙyale al'umma kawai ba za a yi ba. To amma dai tunda muna riƙe da wani mukami mun haƙura mun zauna. Sai aka taho za a zo a yi wato canjin gwamnati ko kuma tenuwa ta wannan gwamnati ta ƙare, aka samu wani wanda yake takara a wannan lokacin, kuma muka ga yadda aka wato ja baya, aka ja Kano baya, domin ba za mu ce an kawo ci gaban Kano ba, an ɗan yi abin da za a iya yi. To muka ga wannan aka tsayar a wannan jam'iyya, shi ba jan Kano zai ba, ina ɗaukan Kano ba zai yi wullata can baya. Muka ga mu ba za mu iya tsaya bin wannan tsarin ba. Bayan haka kuma muna ganin ba za a mutunta mu ba, ba mu da kima, duk ba wata gudunmawa da za mu bayar da za a mutunta mu ko a yarda da mu. Saboda haka mutane da yawa sukan yi tunanin cewar sai da aka ci gwamnati na dawo, amma su jigogi da suke wannan jam'iyya ko suke wannan gwamnati ta NNPP sun riga sun san tun yaushe muka fara mu'amala da su, kuma muka ba da gudunmawa domin mu ga cewa wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi nasara. So ba wai mun ƙi wancan tsarin ko mun shiga wannan tsarin dan azumi ba ne. Hasali ma sanda za mu shiga wannan tsari mu ba mu shiga ne da wani condition cewa muna so wato a ba mu wani mukami ba ko kuma da tunanin wani mukami. A lokacin an tambaye ni, to da kake so nan gashi ana tunanin za a samu gwamnati, amma kai kana so wannan tsarin, me yasa kai kana tunanin wani abu ne? Muka ce mu ba abin da muke so. Muka ce mun san yadda aka ja da Kano baya, a wannan tsari in suka zo za su mai da Kano can a ƙarshen baya ne, ba su da kishin jihar Kano, saboda haka kuma ba mu da mutunci a cikin tsarin an samu. Saboda haka mu mun fi son wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbata a gwamnan jihar Kano, mun san zai kawo ci gaba kuma muna da mutunci a wajen shi. Wannan shine dalilin da ya sa muka kulla wannan alaka, ba wai sai da aka kafa gwamnati ba, kuma mun ba da duk gudunmawar da za mu bayar domin cewa wannan gwamnati ta kafu. Kuma kamar yadda aka sani, sanda aka zo ana ta harkar shari'a, mutane da yawa wanda suke cikin jam'iyyar nan tamu ta NNPP da yawa sun ma firgita, sun haƙura da cewar za a ƙwace gwamnati. A wato har da lokacin da aka shari'a ta farko ta tribunal zuwa ta appeal. Amma mu duk wanda yake bibiyar ma wani lokacin ya san mu a lokacin ma muke ƙara ƙaimi, saboda mu ba mu yarda cewar akwai wani wanda ya isa abin da Allah ya hukunta ba. Muka tsaya ka'in da na'in domin cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi nasara, kuma muka tsaya muka yi, Allah ya tabbatar mana da nasara.
So wannan mukami da aka ba mu, mu mun yarda cewa an mutunta mu, kuma wallahi ko ba a ba mu ba ma ba mu da haushi a cikin wannan tsari. Amma da aka ba mu wannan mukami an mutunta mu, kuma muwa dole mu dage ka'in da na'in mu ga cewa mun ba mai girma gwamna wannan gudunmuwa domin ganin cewa ya fita kunya. Kuma ina faɗa a kodayaushe, tunda aka kafa jihar Kano ba a taɓa yin gwamnan da yake wa jihar Kano hidima a cikin ƙanƙanin lokaci ba, wato kamar a cikin shekara 2 ya ringa ɓarko ayyuka domin ci gaban jihar Kano. Akwai misali yanzu harka ta tsaro, ko in ce harka ta kiyaye lafiya al'umma, shine yanzu gaba ɗaya kusan ba wai iya metropolitan ba, kusan duka jihar Kano ba inda zaka je zaka tarar da aiki mai girma gwamna yana tafiya ba. Yanzu duk inda ka je zaka tarar cewa duk fitilun kan hanya an cire su daga kan harkar wato diesel, an mai da su kan sola. Sannan bayan haka yanzu ga fitilu na ba da hannu, wato danjoji, su ma gaba ɗaya an kusan an fi shekara 10 ma ba amfani da danjojin nan a bayan ba, ba a sa musu wutar, ba a sa musu diesel ɗin. Amma mai girma gwamna yanzu ya zo ya mai da su na zamani, ya wato bayan ya mai da su na zamani ya mai da su kan harkar sola. Sannan akwai wato wajen ba da hannu na masu tafiyar kafa ma, wanda yawanci tun da muke a jihar Kano ba a taɓa kawo danja wacce take irin wannan ba, sai wannan karan aka kawo. So bayan da za a yi ka ce wannan bawan Allah da yake ba da gudunmawa a jihar Kano ka ce ba za ka yaba masa ba, duk ƙiyayyarka da shi. To kuma mutum ya samu kansa a cikin kunshin wannan gwamnati, wato ko ba za ka samu ko sisi ba, za a gane cewa abin da za ka yi alfahari da shi ne, saboda bayan an wannan gwamnati ta gabata al'umma za su zo suna alfahari da ita, kuma kai ma za ka yi alfahari cewa kana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa wannan ayyukan alkhairi aka yi wa jihar Kano. To babban ƙalubale da muke fahimta a wannan hukuma bai zai wuce ƙalubale kusan guda biyu ba, amma babban ƙalubale da yake gaba shine rashin fahimta tsakanin wato jami'an hukumar mu da al'ummar gari, wanda al'ummar gari kwata-kwata ina ganin da yawansu, ba za mu ce duka ba, sun kasa fahimtar cewa wannan hukuma an yi ta ne domin ta taimaka wa al'umma wajen wato kula da harkokin sufuri a wannan jihar. Amma da yawa mutane sukan kalli wayannan jami'ai namu a kawai wasu wanda za su cizguna musu. Kuma ni ina ganin inda al'umma za su yi ƙoƙari su ba mu haɗin kai, su yi biyayya da dokoki da suke tafiyar da wannan hukuma tamu, wato wajen ƙin kaucewa yin laifuffuka na kan hanya, to da insha Allahu da ba za a ke samun wannan hatsaniya ba. Kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, abin da muka fi so a ce yau ba a kama ma mai laifi guda ɗaya ba, kowa ya bi doka, wato ba wani wanda ya laifi. Domin ita gwamnatin jihar Kano ba ta da buƙata ga wannan kuɗin tara da ake karɓa daga hannun al'umma da suke karya doka, amma dole a karɓa domin cewar wato wani abu ne na darasi ko kuma na jan kunne domin gobe kaka ƙara in ka ji ciwon abin da ka fitar. To amma mutane gani suke kamar cewa a wannan hukuma an kafa ta ne domin karɓar kuɗi. Wannan kuɗin ma ba wannan aljihun hukuma yake zuwa ba, yana zuwa aljihun gwamnati ne. To amma inda al'umma su yadda su biyayya ga dokokin wato hanyoyin nan da muke da su, insha Allah ba za a ke samun ƙalubale ba tsakanin su da wato jami'anmu. Su ma jami'an namu ba za mu ce da 100% ok ba, su ma suna da nasu wato na ƙasun, wanda muna ƙoƙari aiki tuƙuru a ganin domin mu ga cewa mun fahimtar da su yadda za su ke yin mu'amala da al'umma. Kuma muna wannan ƙoƙarin, amma babban ƙalubalen da muke fuskanta wannan shine rashin fahimta tsakanin su a tsakanin al'ummar gari da wato jami'an hukumar ba. Wannan in ka ɗauki wannan ina ganin ba mu da wani ƙalubale da ya wuce wannan. Babban burina ga hukumar Karota shine ina son hukumar Karota ta dawo da mutuncinta da kwarjininta da kimarta kamar yadda aka santa lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya assasa ta, wato a 2012. Ina son wannan kwarjinin nata da yadda mutane suke tsoronta ko suke mutunta ta, suke biyayya ga dokokinta da kuma jami'an hukumar ya dawo. Su ma ina so jami'anmu su dawo da wannan kwarjinin da suke da shi ga wannan hukuma, domin su ma suna da nasu na kasin, duk da muna iya ƙoƙarinmu, kuma mai girma gwamna yana ƙoƙarinsa domin ganin cewa an musu training da wayar da kai yadda za su ke mu'amala da mutane. To in dai hukumar Karota Allah ya tabbatar da ita ta da wannan kwarjinin, wato inda mutane za su ke biyayya su gane cewa hukumar Karota hukuma ce domin al'umma, Hukuma ce domin kiyaye rayuka da ababen hawan al'umma. To wannan in aka samu wannan, to zan ce burina ya cika. Sannan babban burina na biyu shine wannan ayyuka da mai girma gwamna ya ebo yake ta yi domin ciyar da jihar Kano gaba. Muna so Allah ya sahale masa ya karasa wannan ayyuka a zuwa wannan tenuwa tashi ta ƙarshe, kuma Allah ya ƙara sahale masa ya wato ya dawo a tenuwa ta biyu. Na san insha Allah duk wanda ya dawo Kano nan da shekara 6 bayan mai girma gwamna ya gama, ba da yawan mutane sai an musu kwatance ko kuma an musu jagora domin yadda yake canja fasalin jihar Kano. Wannan su ne wato ƙudure-ƙudure na ko burika na ga jihar Kano da kuma hukumar Karota. Saƙona shine a kodayaushe ga al'ummar jihar Kano, don Allah su ci gaba da bawa jami'anmu na hukumar Karota haɗin kai domin ganin cewa sun yi aikin su a cikin lumana, cikin nasara. Muna so al'ummar jihar Kano duk wani abu da aka ce doka ce ko kuma laifi ne ga aikata shi in ana tuƙi, su kiyaye shi, ya zama na cewa ɗan Karota ya fito yau ba zai kama mai laifi ko ɗaya ba, sai dai kawai a gasa a yi wabin ɗin juna cewa yau komai yana tafiya daidai. Inda za a ce yau ɗan Karota bai kama mai laifi ko ɗaya ba, to za mu ji daɗi, za mu yi alfahari da wannan cewa Kano ta waye, al'ummar jihar Kano masu ababen hawa sun waye, domin bin doka shine wayewa. Wannan shine kirana na ƙarshe. To alhamdulillah, gaskiya zan ce ina alfahari da wannan gidan TV na Tauraruwa. A yanda na zo na ga yadda ma'aikatansu suke tafiyar da aiki, kuma yadda suka karɓe mu hannu biyu, da kuma yadda ainihin wato wajen gudanar da shi wannan yaɗa labarai yake, wato environment ce mai kyau wanda mutum zai ji daɗin wato fitar da kalamai masu daɗi ga al'umma da kuma yadda al'umma za su fahimta. To muna fatan duk sauran gidajen talabishin su yi koyi da wato gidan TV na Tauraruwa. Kuma gashi kafin ka ma fara gudanar da program ɗinka, za a gaya ma yadda dokoki suke na wato NBC, domin ka aje a shiga hurumin da za a ɓata wani ko a cizguna wani na za a furuci wato mara kyau. So muna fatan da duka sauran gidajen talabishin da suke a jihar Kano su fito da shiri na siyasa wanda yake babu cin zarafin al'umma, domin a yi shiri domin ci gaban jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, da kuma shi kansa wanda ya zo ya gabatar da shirin ya zama na cewa mutane za su gane cewar ya yi abin da ya kamata kamar yadda ake gudanar da shirin na wato a nan gidan TV na Tauraruwa.